Jerin jaruman Kannywood maza waɗanda suka fi ƙwarewa a fitowa a matsayin iyaye a cikin fim, wato uba kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a tashar Arewa Speaker a sabon wannan bidiyon. Kamar da kuka ji a farkon wannan bidiyon, muna tafe yau ne da jaruman Kannywood maza waɗanda suka fi fice kuma suka fi ƙwarewa, aka fi sanin su a matsayin fitowa a matsayin iyaye maza a cikin fim. Muna da jarumai da dama waɗanda suke taka rawa a masana'antar Kannywood, waɗanda suke taka rawa fannin soyayya, waƙa da dai sauransu. Amma kuma matsayi na taka rawa a matsayin uba, ba kowa ne yake da damar taka wannan rawa a cikin fim ba. Wannan dalili ya sa akwai waɗansu jarumai na daban waɗanda suka fi ƙwarewa da kuma fitowa a matsayin iyaye, duba da yanayin shekarunsu, sun kasance a zahirance suna da shekaru da dama, wannan ya ba da dama ya kasance suke fitowa a matsayin iyaye a cikin fim. Wannan kenan, ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin waɗannan waɗanne jarumai ne, da ma kuma ɗan takaitaccen tarihinsu, da ma kuma yadda aka yi suka shigo masana'antar Kannywood da dai sauran wasu abubuwa da suka shafi jaruman. Amma kafin nan, kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna subscribing, sannan ka danna liking akan wannan bidiyon. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Za mu fara da jarumi Shehu Hassan Kano, wanda aka fi sani da suna Shehu Hassan Kano a cikin fim. An haife shi ne a ranar 25 ga watan Mayun shekarar 1968, kuma ƙwararren ɗan wasan fina-finan Hausa ne tun a shekarun baya, sannan kuma ɗan jarida ne wanda ya yi gwagwarmaya a fannoni da dama, musamman hanyoyin da suka shafi dirama da kuma masana'antar fim gabaki ɗaya. Shehu Hassan Kano jarumi ne wanda ya kwashe shekaru da dama a cikin masana'antar Kannywood, kuma suke ba da gudunmawa har ila yau a masana'antar ta fannoni da dama, kuma sun kasance ababen duba ko kuma ababen koyi ga masu tasowa a cikin masana'antar ta Kannywood. Shehu Hassan Kano ya yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood kamar irin su Ƙaddara Ta Riga Fata, Saudat, Hauwa, Jarumta, Ƙara'i, Gidan Farko, Ba'asi da dai sauran fina-finan da Shehu Hassan Kano. Har ila yau dai wannan Shehu Hassan Kano shine na farko a cikin jerin waɗannan jarumai da muka kawo muku, sai kuma jarumi na biyu, wato Muhammad Rabi'u, wanda aka fi sanin shi da suna Rabi'u Rikadawa. Rabi'u Rikadawa an haife shi ne 5 ga watan Fabrairu shekarar 1972 a jihar Kaduna da ke Najeriya. Kuma fitaccen ɗan wasa ne, wasan Hausa ne a kudancin Najeriya, wato Nollywood da kuma masana'antar Bollywood, wanda ya ƙware a fannoni da dama a fitowa a cikin fim, sai dai amma ya fi shura ne da kuma fice a fitowa a matsayin uba, wato mahaifi, a cikin fina-finan Hausa. Shehu Hassan Rikadawa ya kasance yana taka rawa tun a shekarun baya, inda tauraruwarsa ta fara haskawa ne a shekarar 2015, kuma ya yi fina-finai da dama, sannan kuma mutane da dama sun san shi, yana da tarin masoya a faɗin arewacin Najeriya da ma kuma Afirka baki ɗaya. Shehu Hassan Kano ya yi fina-finai kamar irin su Mati da Lado, Ƙara'i, Afra, Ƙazamin Shiri, Wata Riga, Adon Gari, Duniya Makaranta, Risala, kai da ma dai sauran fina-finan da Shehu Rabi'u Rikadawa ya yi a masana'antar ta Kannywood. Sai kuma jarumi na gaba wanda shi ne Tijjani Faraga. Tijjani Faraga ya yi fice ƙwarai da gaske, sannan kuma shi ma sanannen jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood, sannan kuma producer ne kuma darakta a masana'antar ta Kannywood. Sannan kuma ya shahara wajen fitowa a fina-finai na kudancin Najeriya, wato Nollywood da ma kuma Kannywood baki ɗaya. Ya yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood, inda ya fi shahara ne a matsayin fitowa a matsayin uba ko ƙanin mahaifi ko ɗan siyasa a cikin fina-finan Kannywood. Sannan kuma Ya yi fina-finai da dama a cikin masana'antar ta Kannywood kamar irin su Ahlul Kitabi, Ashabul Kahfi da dai sauran fina-finan da Tijjani Faraga ya yi a masana'antar ta Kannywood. Sai kuma jarumi na gaba da muke tafe da shi wanda aka fi sani da suna Ibrahim Mandawari. Ibrahim Mandawari ya kasance tsohon jarumi ne wanda yake masana'antar Kannywood tun yana matashi har zuwa yanzu kuma da ya zama dattijo. Ya ƙware a wajen fitowa a matsayin uba, ɗan siyasa ko gwamna a cikin fina-finan Hausa, wanda ya shigo masana'antar Kannywood ne tun a shekarar 1999. Sannan kuma an haife shi ne 15 ga watan Agusta a Kano Municipal da ke jihar Kano. Sannan kuma ya yi fina-finai da dama a shekarun baya, sannan kuma ya yi irin wasan nan da ake kira na daɓe da kuma irin wasannin da ake yi a talabijin, sannan tun kafin ma a zo a fara yin fina-finai na Kannywood kamar yadda ake yi yanzu. Sannan kuma ya kasance producer ne, yana shirya fina-finai, sannan kuma yana taka rawa a matsayin fina-finai, kuma yana taka rawa a matsayin uba a zahiri wanda 'yan fim suke yin koyi da ɗabi'unsa da kuma shawarwarin da yake bayarwa. Ibrahim Mandawari ya fito a fina-finai da dama kamar irin su Iyali, Gidan Badamasi da dai sauran fina-finan da Ibrahim Mandawari ya fito a ciki. Sai kuma jarumi na gaba wanda shine Bashir Na Yaya. Bashir Na Yaya an haife shi ne 4 ga watan Fabrairun shekarar 1968, wanda kuma tsohon a jihar Kano. Tsohon jarumi ne wanda ya shafe shekaru da dama a masana'antar Kannywood, wanda ya fara fim ne tun yana ɗan shekara 40 a duniya, wato ya fara fim ne a shekarar 2008. Tun a lokacin ya fara yin acting a matsayin mahaifi a cikin fina-finan Kannywood, kuma ya nuna sha'awarsa ga masana'antar Kannywood banda wasu harkokin da yake yi a fannin kasuwanci. Ya yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood wanda suka haɗa da Dijangala, Hubbi, Ɗan Baba, Gabar Cikin Gida, kai da dai sauran fina-finan da Bashir Na Yaya ya fito a cikin. Sai kuma jarumi na gaba wanda shine Magaji Ibrahim, wanda aka fi sani shi da suna Magaji Mijin Yawa. Magaji Mijin Yawa yana da ƙwarewa a fannin fina-finai wanda ya aiki a tashar NTA tsawon shekaru 15, sannan kuma ya nuna sha'awarsa ga harkokin fina-finai, inda ya fara ne tun Kannywood tana farko-farkon kafawa. Sannan kuma ya ƙware wajen fitowa a matsayin tsoho mai barkwanci, sannan kuma ya ƙware wajen fitowa a matsayin uba wato mahaifi a cikin fina-finan Hausa. Ya yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood a shekarun baya, wanda har yanzu jarumin Mijin Yawa ana damawa da shi a masana'antar ta Kannywood har ila yau. Wanda ya yi fina-finai waɗanda suka haɗa da Ƙara'i, wanda a yanzu haka yana fitowa yana taka rawa a cikin fim ɗin barkwanci wanda aka fi sani da suna Gidan Badamasi, wanda ake haskawa a tashar Arewa 24 da ma kuma channel ɗin Falalu A. Dorayi. Sai kuma jarumi na gaba wanda shine Kabiru Na Kwango. Kabiru Na Kwango an haife shi ne 2 ga watan Fabrairun shekarar 1962 a ƙaramar hukumar Dala da ke jihar Kano, Najeriya. Kabiru Na Kwango fitaccen jarumi ne kuma sananne wanda ya fi ƙwarewa wajen fitowa a matsayin malamin addini ko kuma a matsayin uba na gari a cikin fina-finan Hausa. Wanda shi ma ya shafe shekaru da dama ana damawa da shi a cikin fina-finan Kannywood, waɗanda mutane da yawa a masana'antar Kannywood suna mai kallon uba mahaifi duba da yanayin dattakonsa da kuma shekarun da yake da kuma yanayin shawarwari da yake bayarwa a masana'antar. Kabiru Na Kwango ya yi fina-finai da dama kamar irin su Ƙasata da ma dai sauran da fina-finai da Na Kwango ya fito a ciki. Sai kuma jarumi na gaba wanda shine Tahir Fagge. Tahir Fagge ba sabon jarumi ba ne a masana'antar Kannywood, saboda mutane da dama sun san Tahir Fagge ya yi fice, ya shahara a ɓangaren fitowa a matsayin uba ko kuma mutum mai matuƙar izza ko kuma sarkin gargajiya a cikin fina-finan Kannywood. Ya shafe shekaru da dama ana damawa da shi a masana'antar Kannywood, wanda har ila yau yana cikin masana'antar Kannywood ɗin kuma yana fitowa a cikin jefi-jefin wasu fina-finai wanda har yanzu ana gabatar da su a masana'antar. Sannan kuma Tahir Fagge ya yi fina-finai da dama waɗanda sun wa'azantar kuma sun ilmantar sun nishaɗantar a shekarun baya da ma kuma yanzu. Jarumin Tahir Fagge ya yi fina-finai da dama kamar irin su Hindu, Ɗan Marayan Zaki da Basaja da dai sauran fina-finan da jarumi Tahir Fagge ya fito a ciki. Nan za mu tsaya muku a cikin wannan bidiyon, sannan kuma insha Allah muna tafi da bidiyo na part 2 da ragowar jaruman da suka kasance suna fitowa a matsayin iyaye a cikin fina-finan Hausa. Domin samun bidiyon mu na gaba, sai ka taɓa alamar subscribing, sannan ka danna liking akan wannan bidiyon domin samun sabbin bidiyoyinmu a nan gaba da zarar mun ɗora su ku same su. Mun gode, mun gode, sama da kwa bidiyo na gaba. Bisalam.